Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha.
Shugaba Tchiani ya naɗa sabon jakada a Libya tare da sauke daraktan harkokin man fetur. A wani sabon mataki na tsara sabuwar alƙibla a harkokin diflomasiyya da tattalin arziki, shugaban ƙasa na Jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya amince da sauyin wasu manyan muƙamai a cikin gwamnati. Sanarwar da sakataren gwamnatin Nijar Mohamed Rufa'i Loli ya fitar a ranar 4 ga watan Disamban shekara ta 2025 ta bayyana cewa Kanal Mejo Ahmadu Muhammad Usman ya samu naɗin mukami a matsayin sabon jakadan Nijar a ƙasar Libya. Wannan naɗi na zuwa ne a wani muhimmin lokaci na ƙarfafa alaƙa da makwabta da kuma sake farfado da hulɗa ta diflomasiyya tsakanin ƙasashen biyu. Haka kuma an sauke Usman Aya Aba Umar daga kujerarsa ta daraktan harkokin man fetur. Ko da yake ba a bayyana dalilin sauyin ba, ana ganin wannan mataki na daga cikin gyare-gyaren da gwamnati ke yi don inganta tafiyar da muhimman sassan tattalin arziki. Sauye-sauyen na nuna jajircewar gwamnatin Tchiani wajen cusa sabbin jini a cikin tafiyar da ƙasar da kuma tabbatar da nagartaccen shugabanci a manyan mukamai.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.